بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, mune wa Allah godiya, sannan mune wa manzo alaihi salatu wasalam salati, ko muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'imar da musu. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da yardarsa ya kaddara saduwarmu da 'yan uwa musulmi a wannan lokaci mai albarka domin tunatar da kawunan mu addinin mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mun kuskure gafarta mana. Wannan shine matsayin dan Adam ajizi. Kuma yi muwafaka, wannan kuma ta baiwa ce musamman daga gare shi, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau wannan rana ta Laraba, 24 ga watan bakwai, ma'ana watan Rajab, bayan hijira shekara 1417, ya yi daidai da 4 ga watan 12, miladiya 1996. Alhamdulillahi, ina fatan jama'a za su ɗan yi haƙuri, an ga mun dan fita muna ɗan tattaunawa, wata matsala ce wacce take babba gwargwadon hali da ce a kira mu ɗan yi shawara. Ina fatan za a yi haƙuri, dama haka rayuwa take. A nasihar da za mu yau, ina son tunatar mana wata sunna ne, kusan in ba a manta da ita ba ma dai to an yi sakaci a kanta. To nake so in da tunatar mana da muhimmancin ta, mu dube ta da idon basira, domin mu dubi yadda manzo alaihi salatu wasalam wato ya rayu akan wannan sunna. Amma kafin nan, muna ƙoƙarin tabbatar da ayyukan da aka sa gaba. Muna roƙon Allah mu ga cewa sun kai inda muke buƙatar su kai gwargwadon hali. Musamman ina nufi da wannan kwamiti na da'awa a wannan masallaci, da wasu bayin Allah suka ba da lokutan su aka kirkiro wannan kwamiti mai albarka domin ci gaba da yada manufofin addini da kafofi daban-daban. To wannan kwamiti na da muhimmanci ƙwarai. To masu wannan kwamiti, ma'ana membobi na kwamitin, da mu kuma jama'a musulmi gaba ɗayan mu, to don Allah mu ƙoƙari mu ba da haɗin kai da gudunmuwa kan wannan gagarumin aiki da aka sa gaba. Domin aiki na wadda da za a buɗe ladan a nuna wa duk wanda ke ba da gudunmuwarsa ko kuma wanda ke cikin wannan kwamiti, to kusan in ce da babu wanda zai yarda a bar shi baya. To amma da'iman abu maka ce wannan aiki ne na imani, to kuma sai masu imani, domin abin ne wanda yake a ɓoye, an dai faɗi matsayin aikin da abin da za a ba a baiwa mai aiki in yayi, amma kuma bai gan shi ba. To wannan ba mai da wannan sai wanda imani da Allah. Sai zama wajibi akan mu jama'a mu tashi tsaye mu taimaka ma wannan da'awa kwamiti ko a ina, domin hanyoyin jaridun nan da gidajen rediyo da talabijin da in ban manta ba, wancan abokan gaban mu, to ko da suna da wasu kafofi na yada addinin su, ba su da wasu kafofin da suka wuce wannan. In akwai wasu ma bayan wa'annan ne da shi suka samu ci gaba, su yada addinin su, su yada manufansu, har da siyasa da sauran abubuwa duk, domin suna da kunnuwa da ido idanu, ana jin su kuma ana ganin su. To wannan ya zama tilas a kanmu mu mara wannan da'awa kwamiti baya, ba ta gudunmuwa, taimaka fi sabilillahi, kafin zuwa wani lokaci mu ga da Allah zai yi ikonsa. Ma'ana ina nufin kafin lokacin da komai zai dawo hannun musulmi, don ba ma fidda tsammani, dama duniya na musulmi ne, sakacin musulmi ne ya sa har kusan wasu guraren an yi rabi da rabi da kafirai, wasu guraren kashi biyu na hannun kafirai, kashi ɗaya na hannun musulmi, wasu guraren ma baka jin motsin musulmin ma. To ba komai ka wannan ba illa sakacin musulmi. Ya sa mu yi ƙoƙari jama'a mu taimaka fi sabilillahi. Gidan rediyon kana da kuɗi ka ɗau na wata ukun da ake faɗa na kwata, ladan Allah shine mai baka. In ma na talabishin ne ka ɗau, in na shekara ne, gwargwadon iyawarka. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. In an yi umarni da aikin alkhairi, to manzo alaihi salatu wasallam ya ce kowa ya abin da zai iya yi gwargwadon hali. Sabanin hani, yi ya bambanta da bari, domin bari bai yiwa a ce ka bar mai yawa ka yi kaɗan. A'a, in an ce ka bari, ka bari ɗin ne gaba ɗaya.
Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. In an ce ku bar abu kaza, to gaba ɗaya za ku bari. In an ce ku yi kuma, kowa ya iya yin sa. Mana abin da yake ba farali ba ne akan musulmi, to in an ce a yi a samu lada, kowa ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon imaninsa. Wanda zai iya ɗaukar nauyi na rediyo, wanda zai iya ɗaukar nauyi na talabijin, in na jarida ne, to a taimaka fi sabilillahi. Ba ƙaramin nasara ake samu ba. Bayan Allah suna ta addu'o'i, suna godewa ƙwarai, suna ta godiya da yadda ake yada waɗannan manufofin addini wanda tuntuni aka so a samu haka. To alhamdulillah, ba makara ba. Da don Allah kada mu yarda shaidan ya yaudare mu. In an ce mu ba da fi sabilillahi, mu bayar. In mun bayar, mun bayar ne ga kanmu. In ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun kyautata, ma'ana in kun kyautata ayyukan addini domin Allah, to kawunan kuka kyautatawa, domin sakamakon zai dawo akan ku ne. Wa in asatum fa alaikum kenan, wa iyaz billah. Kuma in mutane sun munana, to kuma kawunan suka munanawa. Ma'ana la taziru waziratu wizra ukhra, ba mai ɗaukan kayan wani. In mutum ya yi laifi ma bai yi ma wani ba, kansa yawa. Da za mu yi ƙoƙari mu taimaka fi sabilillahi. Allah sa mu dace. Wannan sunan da nake so in tunatar mana sunna ce wacce ta shafi aure. Aure ba bayanin auren da muka saba, kaza ne aure, kaza kaza, daki kaza kaza da kaza, ba su muke so mu yi bayani a yanzu ba, ko kuma ba shi nake so in yi bayani ba. Abin da nake so in yi bayani a nan shine ma'ana matan musulmi da mazajensu Allah musu rasuwa suka bar su, ba sa samun masu auren su. Da wannan nake so in tunatar da ku. Ɗaya daga cikin manyan-manyan sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wa sahabansa har mu har tashin kiyama. Amma gaskiya an yi sakaci akan wannan sunnoni. Amma za mu dan tabo kaɗan daga cikin muhimmancin wannan sunna domin ma iya gane muhimmancin ta, wala Allah ma yi ƙoƙarin mu ma mu tsayo akan wannan sunna. Musamman in aka ce wani bawan Allah ne mutumin kirki, in ya mutu, to gaskiya barin matansa ko matansa a wulakance, bayan Allah baka aure su ba, kusan kun saba wa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, kafirai da masharranta makiyan addini sun yi sharrori masu yawa akan neman bata manzo alaihi salatu wasalam akan auratayyarsa. Wannan suna yin wannan ne domin wai su ɓaci manzo alaihi salatu wasalam a idon waɗanda ba musulmi ba. To alhamdulillah, Allah da kiman sa ba za su yi nasara ba. Wa'ancan na farko dai ba su yi nasara ba, na yau ma ba za su yi nasara ba tashin kiyama. Babu wanda zai wa manzo alaihi salatu wasalam sharri yayi nasara, babu wanda zai wa addini Islama sharri yayi nasara, babu wanda zai wa alqur'ani sharri yayi nasara har tashin kiyama. Wancan kafirai da Yahudawa ta suka yi manzo alaihi salatu wasalam ya yawaita aure ne domin son yawan son mata da yawan sha'awansa. Ya za a ce shi yana da mata 10 ko kuma 9 ko kuma 10, amma kuma sannan ya ce mabiyansa kowanne ya kayyade masa mata huɗu huɗu. To wannan kaga farkon sharri su kenan. Shi kuma manzo alaihi salatu wasalam ba shi kayyade mata huɗu hudun ga sauran musulmi ba, a'a, duk abin da manzo alaihi salatu wasalam ya faɗa daga Allah ne. Kuma dalilin da sa manzo alaihi salatu wasalam Allah ya yarda masa wannan auratayyan su ne za mu je a yanzu a taƙaice. Domin auratayya a tsakani yakan hada zumunta ƙwarai, kuma yakan hada danƙon soyayya, kuma yakan ja na nesa ya kusanci mutum. To na dalili na farko, manzo alaihi salatu wassalam a farkon aurensa ko kuma sanadiyan auratayyansa, ko kuma akwai wasu hikimomi guda huɗu da tare da aure bayan matsayin aure sunna. Farko, akwai hikima ta karantarwa, akwai hikima ta ta'alimiyya a cikin auratayyar manzo sallallahu alaihi wasallam, shine matansa su zama malaman mata su ma, yanda shi manzo alaihi salatu wasalam zai wa namiji bayani dalla dalla ko a ina ya fahimta zai samu damansa, to ba zai iya samun dama yi wa mace wannan bayani ba. Haka ne kuma akwai wasu abubuwan da in an zo ba ma'ana zai ji nauyin yi wa mace bayani dalla dalla. Misali, akwai wata mata yar Madina ta zo wurin manzo alaihi salatu wasalam tana tambayar sa hukuncin wankan, hukuncin haila da biki. In mace ta samu kanta a wannan hali na haila ko biki, ya za ta yi? To manzo alaihi salatu wasalam ya mata bayani har sau uku, amma bata gamsu ba. To lokacin da Aisha ta gano cewa matan nan bata fahimta ba, ko manzo alaihi salatu wasalam bayani na wanda ya ƙunshi sirri na mata ba zai iya mata bayani kamar matarsa ba. Shikenan sai man Aisha ta jawo hannu wannan mata ta karantar da ita yadda za ta yi ƙoƙarin kare mutuncinta in tana haila, da kuma da za ta ƙoƙarin tsare jinin ba zai bata mata jiki da suranta ba. Aisha ta mata bayani dalla dalla. Wannan misali ne a taƙaice.
Wannan hikima ce ta farko. Sannan akwai hikimatu tashri'iyya, akwai hikima ta shari'a, ta shar'anta abubuwa ta hanyar da Allah shar'anta su. Domin abin da Allah ce a yi shine shari'a, ko da kai ka ga ya saba maka. Abin da ko Allah ce a bari, to shine abin bari, ko da kai ka ga ya dace. Ma'ana abin da aka ce ma shari'a kenan, abin da Allah ce a yi. To in ba manta ba, da akwai wata al'ada ta Larabawa, ita ce ma'ana tabanna. In mutum ya so mutum, ko bawa ne ko dan abokinsa ne, to shi kenan yakan iya ‘yanta shi. In bawa ne, sai ce ya mai da shi ɗansa daga yau, sai ce daga yau na mai da kai dana, shi kenan kuma sai zama kamar ɗansa na haihuwa, zai gaje shi kuma shi ma zai gaji wancan ɗan. Wannan al'ada ce ta Larabawa. In dai har mutum ya yi ilani, ya sanar da yan uwansa cewa wani daga yau na mai da shi tabanna, mana na mai da shi ɗaya daga cikin yayana, to shikenan, ko da kasan su ba ɗaya ba, yaren su ba ɗaya ba, in dai ya faɗa an ji, shikenan ya zama kamar ɗansa na jini. To in ya mutu zai gaje shi, in yaron kuma ya riga shi mutuwa zai gaje shi. To wannan ana wannan tafiya har manzo alaihi salatu wasalam shi ma samu kansa a irin wannan dabi'a, wanda a Khadija matarsa ta sawo Zaid bin Haris, wanda yake bawa ne aka sawo shi, wanda aminta ne sawo shi, shi kuma ita kuma aka zo aka ba ta shi kyauta matsayin bawa. Da ta auri manzo alaihi salatu wasalam, a shikenan kuma tace ma ta ɗau Zaid ta bayar annabi kyauta, nan dai na nan bawansa. Lokacin ba aiko manzo alaihi salatu wasalam manzanci ba, yana na matsayinsa na Muhammadu Muhammad, bai zama manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Yasa wannan al'adan shi ma shiga cikin ta a lokacin, shi ma sai cewa zai ya mai da shi tabanna, ma'ana ya zama ɗansa kamar na ɗan wato jininsa. Shikenan tafiya ta tafiya kan haka har annabi ya aure masa da ƴar ammansa, ma'ana kawun ubansa, ƴarsa annabi ya aure ma Zaidin. Suna nan tare, Allah ne kimansa har lokaci yayi auren su ya mutu. To da Allah zai baka wannan al'ada ta bid'a, sai Allah umarci annabi ya auri wannan mata, mata ce Zainab. Shikenan wannan a taƙaice kenan, shari'a ta rusa ma'ana al'adodi da bid'o'i kenan, don a san cewa abin da ba shari'a ba ne, ko da shekara 1000 ne, nan da shari'a ta zo, to dole a rusa da wancan shirman. Shikenan wanda da can ana kiran shi da suna Zaid bin Muhammad, har an manta da ma sunan ubansa. To lokacin da Allah sako da aya ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, Allah ce a kira kowane mutum da sunan ubansa, shine daidai kuma shine adalci a gurin Allah. Ma'ana ko da kaninka ne ko wanka, in ya baka ɗansa, to misali in za ka yi shi makaranta, in sunan kanin naka ko wan naka Isa, misali sunan yaro Muhammadu, kai kuma sunan ka Ibrahim, ba daman a rubuta sunan yaron cewa Muhammadu Ibrahim. Allah ya haramta wannan daga lokacin tashin kiyama. Ko kai ke renonsa, kai ke kula da shi, ko me kai ke masa, amma ba zai ansa sunanka ba. Dole a sa sunansa Muhammadu bin Isa, masalan kenan, dole ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ranar Allah kore wannan. Ran da aka sako da wannan aya, Allah yake, ai, afuwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid, ya ce to yau Allah sako da aya, an rusa wancan al'ada, yau sunanka Zaid bin Harith bin Sharahil. Shikenan magana Zaid bin Harith ko Zaid bin Muhammad ya kau. Shikenan da lokacin da har Annabi alaihi salatu wasallam ya auri wannan mata, masharranta ba za su bar sharri ba, sai suka ci gaba da cewa Annabi ya auri matan ɗansa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako da aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Domin Allah ya nuna musu ƙarya suke yi. Annabi bai da wani ɗa namiji wanda ya kai matsayin Zaid. Duk ƴaƴan annabi maza mutuwa suke suna kanana. Ya kuma ga annabi ya fi Zaid? Iza Allah Tabaraka wa ta'ala ce annabi bai zamo uban ɗaya daga cikin mazaje ba. Iza ce min rijalikum, domin rajulun shine babban mutum da ya balaga ya kai matsayin ta mukallaf. Babu wani ɗa da ya kai matsayin mukallaf dan annabi, babu shi. Yasa duk wani mutumin da ya girma kai shekara 20 zuwa sama ko 18 zuwa sama, to ba dan annabi ba ne. In ma an kira shi da sunan dan annabi, Allah ce ba haka ba ne. Allah ce matsayin annabi dai walakin rasulullahi, sai dai manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, shine kuma ƙarshen annabawa. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah shine mafi sanin masani ga komai. Da wannan kenan hikmatu ta'limiyya tashri'iyya kenan a taƙaice. Sannan akwai hikmatu ijtima'iyya, hikima ta uku tattare da auratayya manzo alaihi salatu wasalam, akwai hikima ta neman haɗin zumunta da kuma ƙara soyayya. Manzo alaihi salatu wasalam, yanda Abubakar ya so manzo alaihi salatu wasalam, ya so Allah, ya so musulunci, yana ta taimako ga ayyukan alkhairi, annabi kuma so shi. Sai kuma annabi na bukatan yi wani abin da kuma zai ƙara kusanto shi jikinsa ya kuma ƙara soyayyan kuma. Shi kenan sai annabi ya aure ƴarsa Aisha. Wannan auren ya ƙara danƙon zumunta da soyayya tsakanin annabi da Abubakar. Sai kuma ga Umar Faruk, kuma shine halifa na biyu. Sai kuma annabi ya auri matarsa, afwan, ƴarsa Hafsa. Shi kuma ya kusantar da Umar kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam saboda da kuma nan duka su ne mataimakan kusan na halifan annabi bayansa.
Sannan kuma ya aure ma Usman ɗiyansa guda biyu, Ruqayya da Ummu Kalsum. Ali kuma ya aure masa Fatima. Kaga wannan guda hudun nan su suka fi kowa kusa da manzo alaihi salatu wasalam, kuma su suka fi kowa girma a cikin sahabban manzo alaihi salatu wasalam. Biyu annabi ya aure ɗiyansu, shi kuma auren ma biyu ƴaƴansa. To kuma wannan na nuna mana kusanci da kuma haɗa kan jama'a in ana auratayya. Wannan zai iya karantar da mu hikimomin da ke cikin ka aure wata kabila, kai kuma ka auren da wata kabila ga ƴarka da sauransu dai. Duk yana nuna hikimar tarayya in ana son a samu haɗuwa matsayin musulmi. Amma matsayin babu auratayya tsakani, to ko da an haɗu za ka ga akwai katanga a tsakani, ko za ka al'adun sun bambanta. Sannan kuma akwai hikimar siyasiya, akwai hikima ta siyasa na jawo hankalin mutane wanda ba su fahimci addini ba, su fahimci addini. To wannan su ne a taƙaice kafin mu zo mu yi bayanin wa'annan auratayyan da manzo alaihi salatu wasalam yayi da yadda kafirai suke siffata auratayyan. To cikin matan manzo alaihi salatu wasalam, farkon matarsa da ya sanin dukan mu ne ita ce Khadija bint Khuwailid. Ita Khadija ta aure maza biyu kafin manzo alaihi salatu wasalam ya aure ta. Lokacin da Annabi zai aure ta, shi yana shekara 25, ita kuma tana shekaru 40. Allah da hikimarsa, lokacin da ya aure ta har aka ba shi manzanci bayan shekara 15, yanda manzo alaihi salatu wasalam ya lura da irin rayuwarta, to a lokacin manzo alaihi salatu wasalam bai ƙara aure ba. Da shi da ita suka rayu har tsawon shekara 25 kenan bayan aurenta sun shekara 25, domin za rasu manzo alaihi salatu wasalam da shekara 50, kusan shekara 51. To lokacin da Allah masa rasuwa, lokacin ya aure Sauda. Saudatu kuwa ita dalilin aurenta kuwa, lokacin da aka je yaƙin Badar, a farkon yaƙin musulunci aka kashe mijinta. Afwan, lokacin da aka yi hijira zuwa Habasha, a cikin ana Habasha Allah mijinta rasuwa. To kuma sai ga ta nan mace ce wanda ta riga ta manyanta, kuma in aka bar ta ba aure ta ba zai iya cutar da ita, kuma ta koma ga dangi ba musulmi ba ne yan uwanta, zai zama mushkila gare ta. Wannan shine hikima ta farko ta sunnanta auren mutumin da aka tabbatar mutumin kirki ne, in ya mutu aure matansa a bayansa. Shi annabi ya aure ita Saudatu a lokacin ta Saudatu ta girma manzo alaihi salatu wasalam. Annabi na da shekara 52, tana da shekara 53. Ka gani, masu yawa annabi yana aure don sha'awa, wannan ya rusa magana su kenan, ƙarya ne kenan, domin da ba zai auri tsohuwa ba. Na farko kenan. Sannan wannan zai ƙarfafa mana sunnan auren mutum matan mutum bayan ya mutu wanda ake tarayya da shi musulmi. Na biyu kenan, ita ce Sauda. A cikin matan manzo alaihi salatu wasalam gaba ɗaya, wacce ya aura tana budurwa ita ce Aisha, ita ce matarsa ta uku. Lokacin da ya auri Aisha, tafiya ta yi tafiya, shi kuma aka zo aka koma Madina. Ba an koma Madina aka je yaƙin Badar. Da aka je yaƙin Badar, farkon mubaraza ta aka kashe mijin mana Hafsa, ita ce yar Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shikenan Allah da hikimar sa Hafsa ta dawo gidan ubanta ba miji. To kuma me ya kamata a yi? Uba shi ke neman ma ƴarsa ma miji, kuma ga ƴarsa ta dawo, shikenan me ya kamata yi? Yi ƙoƙarin neman mutanen kirki su aure ƴarsa. Wannan shine hikima, kuma shine sunna ta uba, kuma da shine haƙƙin ƴa akan ubanta. Duk lokacin da ko budurwa ce, kai ƙoƙarin neman mata mutumin kirki. In ko Allah sa ko da bayan masa zaurci ne, mijin ya mutu ne, a an sake ta ne, Allah dai kai ƙoƙarin neman mata mutumin kirki. Amma su da dama sai a ce wa bazawara ta nemo makanta miji. Abin da ake nufi ne a nan, bazawara ba a tilasta ta ne a ba ta wadda kawai za ka zaba mata, abin da ake nufi kenan. Amma ita budurwa karamar yariya da ke ba ta da wani wayo sosai, ita ana iya ba ta miji kuma a tilasta ta, insha Allah a dace. Amma ta bazawara da wuya. Wannan abin da ake nufi kenan. Ba an ce a ƙyale ta ba ne da ta fita tana yawo ko tana zaurci. In an yi magana ta ce ai tana zaurci ne, sai ta je ta fita waje sha biyu ta dawo ba, uba bai damu ba, ko bazawara ce. To don bazawara ne shi kenan sai ta yawo a waje, wannan ba ka'ida bace ta musulunci. Shi kenan Sayyidina Umar shi kira Sayyidina Usman ya masa shawara, ya ce to ga aita Allah za ta gama idda, ko kana sha'awa in aure maka ita? Usman ce yana da shawara, zai dan a ba shi lokaci. Shi kenan har kwana ɗaya biyu Umar bai ji Usman ya ce komai ba. To jin bai dawo ya ce komai ba, ya fahimci da Allah bai da buƙata, ba zai matsa masa ba kuma. Wannan shine daman gana buƙata mutum da aure sai dan yana so kada ka matsa masa. In ka ga bai ra'ayi, alhamdulillah, shikenan. Shikenan sai ya sake zuwa wurin Abubakar. Wannan hikimar sahabbai kenan. Ga dubi yadda suke tarayya da manzo alaihi salatu wasalam. Sai ce ya Abubakar, to gashi nan dai Hafsa ta gama idda, to ko kana da buƙata? Abubakar bai ce komai, sai shiru. Shikenan Allah da hikimar sa, manzo alaihi salatu wasalam shi ya kawo sama wannan baiwan Allah. Miji ta kan addinin Allah aka kashe shi a wurin yaki, kuma ga shi ba ta da miji, me ya kamata a yi? Ya kamata a aure ta. Wa kuma ya kamata a aure ta? Ya kamata shi da kansa aure ta, domin ya ƙarfafa zuciyarta, ya ɗauke mata tunanin mutuwar mijinta, da kuma tabbatar da ta cikin imani da musulunci.
Shi kenan sai manzo alaihi salatu wasalam yayi wa Umar magana akan Hafsa. Shi kenan sai Umar ya ce, Abubakar, na ma magana ko baka ce komai ba, gashi manzo alaihi salatu wasalam yayi magana. Yace i, inji Abubakar, ya ce ƙwarai. Yace lokacin da ka min magana, abin da za ne shiru, manzo ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya min shawara akan ta. Tun annabi ya magana kanta, to ni ban yi san ce komai akan ta bai sa ne shiru, amma da annabi ya ce bai buƙata, da na yarda na aure ta. To wannan ke nuna mana hikimar in har ka tabbatar da mutum na son wata mata, to don Allah ka yi haƙuri, domin wannan zai iya bata zumunci kowane irin matsayi ne tsakanin ka da wannan mutumin. To ka gani, duk matsayin Abubakar, domin annabi ya ba shawara, ba wai ba ya magana da faru kuma a shi da abokin sa matsayin shawara ko me ya ce masa, ya dai ce annabi ya masa maganar ta, shi sa shi dole ne ya shiru. Ko da ba annabi ba, amma wani sahabi ne ya maganar ta, wane shi kuma ya magana? Tun da soyayya ta musulunci, la khutuba ala khitbati akhihi. Musulunci ya hana musulmi ya nemi mace ko kuma ya magana da matan da ya tabbatar dan wanda na magana da ita. To balantana har manzo alaihi salatu wasallam ya magana, shikenan sai annabi ya aure ta. Dalili don ya ƙarfafa zuciyarsa. Wannan duk muna kawo misalai ne don a ga matan manzo alaihi salatu wasallam sai ya aure su. Bayan Hafsa, Allah da yake manza shi kuma ya aure Zainab. Ita Zainab bintu Khuzaima kenan. Zainab biyu annabi alaihi salatu wasallam ya aura. Ita wannan Zainab, ita ma mijinta a wurin yaƙin Uhud, bayan an tafi yaƙin Uhud aka kashe mijinta. Lokacin ita kuma ta manyanta ƙwarai. Shekarar ta nawa? Shekarun ta 60 a lokacin. Lokacin manzo alaihi salatu wasallam yana shekara 55. Kaga ita ma ta girmi manzo alaihi salatu wasallam. Annabi ya aure ta don me? Don ya rufa mata asiri kuma ya taimaki mijinta. Da haka manzo alaihi salatu wasallam ya ce ku rufa asirin dan uwanku bayan ya mutu, shine me? Shine auren matansa ko ku aure matansa bayan sa. Wannan shine rufa masa asiri, domin mace hankalinta bai da yawa sosai. In ba sa aka yi ba, in aka batta ta koma misali ko gidansu, in akwai addinin ma musuluncin, mai yiwa babu aqida sosai, mai yiwa ma a'a ita ma ce musulma kawai, yan uwanta ba musulmi ba ne. Kamar ita wannan Zainab din, iyayenta ba musulmi ba ne, kenan tana iya komawa ruwa. Wannan shine hikiman da za manzo alaihi salatu wasalam ya aure ita wannan Zainab. Bayan tafiya ta tafiya, ga kuma Ramla. Bayan an yi hijira an tafi Habasha, hijira ta biyu kenan, sai kuma Allah ya ma mijinta rasuwa a can Habasha. Ita ce yar Abi Sufyan, sarkin Makka. Lokacin sai labari ya zo wa manzo alaihi salatu wasalam, ai mijin Ramla Allah masa rasuwa. To lokacin annabi na tunani, ya san irin gwagwarmayan da ita sha da iyayenta. Ubanta shine ma sarkin kafirai gaba ɗaya, ba ma kafiri ba, shine shugaba, ya kuma fi kowa kin musulunci a lokacin. To ya za a yi in aka bar Ramla ta dawo Makka? Domin in mace mijinta mutu, ina za ta koma? Ina za ta koma? Wannan dole ne, wannan shine ka'ida. Kuma wani zai aure ta can gidansu zai koma ya aure ta kuma. To ana tunanin in ta koma can da wuya, in ba sa aka yi ba, ta koma kafirci ba. To lokacin manzo alaihi salatu wasalam sai aika zuwa Habasha cewa wannan matar da mijinta ya mutu, ita Ramla, yana bukatan aurenta. Shi na jaje ce to shi ya ga alƙawarin shi ma zai ba da sadaki ko nawa ne. Shi ya ba da sadaki, ya ba da dinari 400 akan sadakin ita Ramla. Bayan ta zo Madina aka daura auren da ita manzo alaihi salatu wasalam. To a taƙaice, lokacin da Annabi aure ta, ya rangwamta ainihin kiyayya tsakanin ubanta da Annabi, shi Nabi Sufyan ya rage cutar da Annabi, domin me? Ya ji ta aure Annabi amma ya yarda, bai ki ba. Kuma lokacin sai yana ta tunani, to ya aka yi ne har Annabi alaihi salatu wasalam yake yana sha'awan ya aure yarsa? To wannan abin ya ta bashi tunani wanda ba can za koma ba, har ƙarshe ya musulunta a taƙaice. To wannan hikiman auren mace da mijinta ya mutu kenan. Kaga mata nawa kenan cikin mata biyar? Kaga guda ɗaya ce kawai muke akai wanda yake aure ta kawai budurwa ko duk wannan guda hudun duka ya aure su ne mai mazajen su bayan Allah masa rasuwa. Ina ba zan fahimta. Haka ma ita Ummu Salma, ita ma the same thing, ita ma ita ce Hind. Bayan an tafi yaƙin Uhud, ita ma kashe mijinta. Lokacin tana da ƴaƴa guda huɗu. Bayan an kashe mijinta kuma ta mata manyanta, ya za a yi? Annabi alaihi salatu wasallam ya yi ta tunani, to wannan aka barta, domin abin da za mu alaihi salatu wasallam ke wannan hikimomi, domin shine shugaban al'umma, shi ya kamata ya wani abin da zai zama abin koyarwa ga al'ummarsa. Wannan shi yasa manzo alaihi salatu wasallam yakan yi wannan abubuwa domin mu ma mu kwaikwaye shi, domin abin da ake buƙata da imani, abin da aka shar'anta ko abin da aka sunnanta, ko da kai ba ka san abin sosai, amma in ya zama aka yi shi akwai lada, to wannan yin sa na nuna mutum na da imani. Abin da za ka shar'anta mana wannan auratayya kenan ko aka sunnanta mana. Manzo alaihi salatu wasalam lokacin da ya magana ta ce to ita ga ta nan yanzu mijinta mutu ya bar mata ƴaƴa huɗu, tana da ƴaƴa huɗu na farko. Na biyu ta ce ita ko gaskiya tana da wani abu a cikin zuciyarta na ba ta son zama da kishiya. Ita wata tana da kishi ƙwarai, ta zauna da kishiya tana ga ba zai yiwu kuma ga manzo alaihi salatu wasalam yana da mata huɗu ko biyar a lokacin. Tana ganin abin da wuya, tana ganin ga manzo alaihi salatu wasalam matsayin sa ai shi ya fi cancanta ma in ya neme ta yarda da aure.
To kuma ga abin da ke damunta. Manzo alaihi salatu wasallam ce wannan ba abin damuwa ba ne. In magana ƴaƴanki ne, wannan duk muna hannun Allah, wanda zan ci gaba da kulawa da su, wanda babu damuwa. Magana abin da ke damun ki na kishi kuma, zan roki Allah, Allah ya yi miki. Eh, da wannan shi kenan, dama abin da nake damuwa da shi kenan, alhamdulillah. Ita kuma ta da manzo alaihi salatu wasallam ya aure ta. Kun ga ita wancan Zainab da nake magana, Zainab bintu Khuzaima, bayan manzo alaihi salatu wasallam ya aure ta shekara 2 daidai Allah mata rasuwa. Ta rasu bayan shekara 2. Me yasa manzo alaihi salatu wasallam ya aure ta tana shekara 60? Kaga nan ba magana wani sha'awa. Me yasa aure ta? Don rufa mata asiri, don ƙarfafa mata imaninta, domin kuma taimakawa mijinta. Sannan kuma muka dubi ainihin Jawairiya, ita ma Jawairiya, ko da ke ita mijinta kafiri ne, a wurin yaƙi aka tafi wurin yaƙi aka kashe mijin, kuma aka kamo ta. Bayan an kamo ta, ita ko babban mace ce, ma'ana a cikin dangin su ko kuma a garin su babanta shine sarki. To tun da haka ne, ya kamata manzo alaihi salatu wasalam ya aure ta. Hikima a nan, domin auren ta zai sa wasu kuma su musulunta cikin kabilan su. A taƙaice, a cikin da manzo alaihi salatu wasalam ya aure ta, kusan kashi 9 cikin al'umma duk sun musulunta. To wannan abubuwa su ne abubuwan da muke son mu dan tambihi a kai, wanda so da dama gaskiya muka samu rauni akan wannan sunna ta manzo alaihi salatu wasalam. Abubuwa suna da yawa, amma yana da kyau mu dan yi bayani, yasa za mu saka ta a nan, domin ko sahabbai ma ire-iren wannan abubuwa sun gudana tsakanin sahabbai. Amma ya kamata mu yi misali da manzo alaihi salatu wasalam, domin an ce annabi kowa kuma shikenan, kuma ba wani magana wani kuma sama da shi. Yasa an yi maganar sa, wanda suka yi ma sun koyi da shi ne, mu kuma kamata mu koyi da shi. To gaskiya in muka dubi rayuwar mu a yau, to babu matan da ake kyaman aurenta kamar matan da mijinta ya mutu, wa khasatan ma in tana da 'ya'ya, to shikenan kuma da wuya a samu mai aurenta. To wannan gaskiya kamata mu duba mu gyara. Ko da wani Allah sa yana sha'awan aurenta amma bai da hali, misali bai da inda zai aje ta, to ya sa an samu mai hali ya taimaka masa ko da yake, domin su ma sun ci ma taimaka wa addini. Wani na son ya aure ta amma bai da hali, kai kuma kana da halin amma baka da niyyar aure misali, ko kuma baka da bukatan auren ta, alhamdulillah, ka taimaka masa da zai aje ta. Ba shakka akwai masu son irin wannan aure ba su da hali. Mafi yawan masu hali kuma ba sa son irin wannan aure, domin so da dama akan samu mafi yawan waɗannan mata za a samu talakawa ne. To mafi yawan mutane sukan yi aure ne domin abin da zai biyo bayan aure, ma'ana dan abin da za a samu, me take da shi ko me ta gado ko su wa iyayenta. To wannan duk ba shi ba ne a musulunci. Ana magana ne akan matsayin mijin. Duk wannan ana magana ne akan mazajen su. Amma duk matan da ba ta da tarbiyyar addini, ko mijinta bai san addini ba, tana yawo shashanci ne, ko tana da mijin, to wannan ba irin su ake cewa a aure su ba za su mutu ba. Ana maganan matan ƙwarai wanda kuma suke tare da mazan ƙwarai, su ake magana. Muka dubi wa'annan gaba ɗayan su da Annabi alaihi salatu wasallam ya aure su, mazan sahabbai ne, mutanen kirki ne, ko masu kwatanta addini ne. To su ne sunnonin da ake son a sunnanta mana, wanda yanzu an yi baya baya da wa'annan sunnonin. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce, "Man ahya sunnati inda fasada ummati falahu ajru mi'ati shahid." Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya raya sunnansa lokacin da al'umma suka lalace. In an ce al'umma suka lalace, a'a, ba wai suna tafiya tsirara ba ne ko suna cin kashi ba ne, a'a, ma'ana suka rabu da sunna. Wannan abin da ake nufi da fasadi a nan kenan. Manzo alaihi salatu wasallam, amma manzo Allah na cewa, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Allah ce kada ku yi barna bayan kasa ta lata kyautatu. Ma'ana ai ba ce kada ku rusa tituna ba ne, ko ku karere gidaje, ko ku yanke bishiyoyi, a'a. Ma'ana bayan an karfa tauhidi, an kafa musulunci, kada ku yarda a dawo da kafirci ko shirka inda kuma tauhidi ya kafu. Ma'ana kenan babu barnan da ta wuce inda aka fahimci addini a dawo kuma a watsar da fahimtar, kuma a dawo da wani abu daban. Wanda ita ce babban barnan da Allah ya ambata a nan. To yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya raya sunnan sa lokacin da al'ummar da suka lalace, ma'ana sunna ma ta zama ma izgili ake wa masu ita. In kana dan kwatanta sunna ka zama abin ba'a, ba ka samun aboki, ana tsangwaman ka, ana ma izgili, ana ma zunde, ga mai addini, ga mai tsauran ra'ayi, shi kaza, shi ne ga su dai, ga su nan dai. To wanda ya ƙoƙari riko da sunnan Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin, manzo alaihi salatu wasalam ya ce za a ba shi ladan shahidai 100. Ka dubi darajar shahidi. Duk mutuwa dai babu wata mutuwa da ta wuce mutuwar shahidi, in dai ba annabi ne mutum ba. Mutuwa dai mai daraja wacce ta wuce mutuwar shahidu, wallahi sai da annabi kadai. Amma in dai ba annabi ne mutum ba, kowace irin mutuwa mutum ya shahidi ya fi ka daraja a wurin Allah. Don manzo alaihi salatu wasalam ya ce ran tashin kiyama babu wanda zai zo in an dawo, bayan ya tafi lahira ya dawo duniya ya sake mutuwa, ya koma lahira ya dawo ya sake mutuwa, ta ko kai kawo, sai shahidi kadai. Domin bayan ya shiga aljanna za a ba shi wata falala, misali wata kyauta, wata baiwa, a ce masa wannan kyauta ce musamman domin kisan da aka ma wurin ɗaukar kalmar Allah.
To wannan ne zai so ina ma ya sake dawowa a sake bashi, ya sake dawowa a sake bashi. Abin da ake nufi a nan ba wai a'a darajar ka ta kai ta shahidi ba ne, irin ladan da za a baiwa shahidi irin sa 100 za a baka misali. Abin da ake so a gaya ma mutane kenan, kamar da manzo alaihi salatu wasallam ke cewa yin umra a cikin azumi daidai ke da haji. Ai ba wai baka taba aikin haji ba, in kai umra a cikin Ramadana ka sauka farali ba ne, ba ka gani ba. Ana nufin falalan ladan da ke cikin umra a cikin Ramadana daidai ke da ladan aikin haji, ma'ana ladan ne, amma ba matsayin ba. Wannan shine misalin da manzo alaihi salatu wasallam yayi, ya ce duk mutumin da ya raya sunnansa lokacin da al'umma suka lalace, to wallahi zina da ladan shahidai 100. In mutum ya dubi wannan hadisi da Ibn Masira, za ka yi kamar ai ladan ya yawa, a ai abu mai sauƙi ne. Sai ka dawo da hankalinka kuma ka lura da sunnan kuma a yau, ka dubi yadda sunnan take a idan mutane, yadda mutane suka rungumi sunnan, ƴan sunnan ma tukuna, wanda suke da'awar sunnan kuma, ka dubi rayuwarsu tukuna da kyau, ba ma ƴan sunnan ba, za ka abin da wuya ƙwarai. In dai aka karanci abin da ake nufi da sunnan manzo alaihi salatu wasalam, ka dubi mutane, in an tara mutane 1000 da ƴan sunnan da ƴan al'adan da mushrikan da kowa kan musulmi misali, wallahi da za a tara mutum 1000, wallahi da wuya ka samu mutum 10 sunni sosai. In an samu mutum 10, wallahi ai sa'a. To wannan shine wuyar ba. In misali, in za a kwatanta ma misali, in ka duba za ka ga abin haka yake. Masalan, in mutum ya ce Ahlus sunna ne shi, to duk abin da aka ce manzo alaihi salatu wasalam yayi, yana da ikon yin sa zai yi. Wannan shine sunna. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan muna faɗa ne a dunkule domin mai hankali ya iya fahimta. Misali, ga bayani da muke yi, kana da makwabci, Allah masa rasuwa, mutumin kirki ne, ka san shi. To in kana da ikon aure, sai ka ban matarsa ka je ka auri wata mata, ka ganin ka yi da sunna kenan, kaga ka saka ka yi sakaci da sunna misali kenan. Zai yiwu lokacin kai ga wacce kake so, ko yar masu kuɗi, ko kyakkyawa, ko ƴar karaman yariya, to sai ga makwabcin ka mutumin kirki, Allah masa rasuwa, shikenan. Wataƙila baka fara magana a can ba, inda so samu ne a ka'idar musulunci, to wallahi ka auri wannan matar, shine imani kuma shine sunna. Mutum da za su iya yin wannan a cikin ƴan sunnan ma. Masalan, akwai sakataren malamai na sunna na Lagos, Allah ya masa rasuwa, yana da mata biyu a lokacin. Bayan Allah masa rasuwa, shi ne sakatare na malamai kuma limami ne na Ahlus sunna. Matansa biyu, Allah masa rasuwa. Bayan Allah masa rasuwa shekara